Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ‘Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisi na 59 kenan na karatun littafin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim, Allah ya rahamshe shi. Har yanzu muna cikin babi na 15 wanda ke magana akan 12 da ke magana akan abubuwan da ke taimakawa mutum kan haƙuri. To anan ina son ɗauko mana daga littafin nan da babban malami Muhammad Fuad Abdulbaki Al-Ayyubi Al-Masri ya rubuta, Allah ji kanshi, mai suna Al-Mu'jamul Mufaharas. Kalma ɗaya ita ta zo a ƙur'ani sau kaza, kuma duk ya baka so. Da ya zo magana kan haƙuri, to ba kalma asabur zan ɗauko ba, a'a, biyu kawai zan ɗauko cikin fili da yawa da ya kawo. Akwai sabiran, akwai isbir, ba kawai dai asabiruna wa sabirin. Sai dai ce a ƙur'ani sai da Allah asabirun a wuri uku. Misali, in yakum minkum 20 sabirun, da wawun a matsayin mai wato jam'ul muzakkar salim kenan a cikin aya mai lamba 65, Suratu Al-Anfal. Kuma ya ce wala yulqaha illa sabirun a cikin ina kenan? Sura mai lamba ainihin a 80, aya 80 kai, sura 28 Al-Qasas. Kuma ya ce innama yuwaffa sabiruna, sura mai lamba 39 kenan, aya ta 10, wurin da asabirin suka zaƙura wuri uku, sabirun. Akwai inda zo kuma da sabirin a matsayin majrurin biliya. Wurare 15. Ista'inu bisasul, ko ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri da sallah, sai ce inna Allaha ma'as sabirin, Baƙara 153. Kuma ya ce wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, ya ce wa bashir sabirin, ba sabirun ba, duk ma'ana ɗaya ne, na hau ne kawai. Sabirun marfu'un bil waw, sabirin majrurun ko mansubun bil ya, jan zakar salim. Sannan kuma ya ce wasabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hina al-ba's. An gane ko? A dai cikin Bakara kan min fi can ƙarshe ce mai a ƙarshe wallahu ma'as sabirin. Can kuma ya ce wasabirina wasadiqina walqanitina. Kalmar farko mai ce? As-sabirina, masu haƙuri. Sannan kuma Allah ta'ala ke cewa walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. An gane? Wato duk da cikin Bakara ke wa mastakanu wallahu yuhibbus sabirin, duk da cikin Bakara ko? Sannan kuma Allah ta'ala ce mai wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, duk dai kan magana haƙuri ne ko? Wala in sabartum lahuwa khairun. Wurare wajen su 15 haka Allah ya zubo su, kamar da shi Al'ayyubi ya kawo ya faɗa cikin littafi ne muhimmi ƙwarai da gaske, Al-Mu'jamul Mufaharas, kamar dictionary, kamar encyclopedia. Duk kalma sai ya gaya maka so kaza Allah ba sau nawa Allah ya ambaci ruwa Qur'ani ya faɗa sau 15. Sau nawa Allah ta'ala ya ambaci Annabi Musa ya gaya maka. Sau nawa ya ambaci mutuwa da rayuwa. Ɓangaren tafsiri ne, amma ɓangare ne muhimmi wajen janyo tunaninka zuwa ga wato mu'jizar Qur'ani mai girma. Kawai na ƙaro shi ne, na shigo da shi saboda babin da muke magana akai musamman.
Muka tsaya zama wani baya. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا أدرك هذين العالمين كما ينبغي أضاف إليهما العزيمة الصادقة والهمة العالية، وضم هذا الجزء إلى هذا الجزء، فمتى فعل ذلك حصل له الصبر، وهانت عليه مشاقه، وحيلت وحل
Nawa naka haliyat ba?
نعم.
Zai fi kyau kuma haka.
نعم. وحليت وحلت.
Wahaliyat dai.
وحليت له مرارته.
Mararatu.
مرارته وانقلب ألمه لذة.
Tayyib. Malam ke cewa fa ammal juz'ul ilmi
هذين العالمين.
Fa idza adraka hadain al-alamain kama yanbaghi, idan mutum ya hada ɓangaren nan biyu, haƙuri na buƙatar ilimi, ka yi gyaran ƙasa, ka nemo taki, ka je ka gyara ciyawa, to sai baka yi half done. To shine yake cewa in mutum ya tara ilimin muhimmancin haƙuri da kuma aiki yanda ya kamata, To shi kenan adafa ilayhima al'azimata sadiqa, to sai ya hada da azima ta gaskiya. Mecece azima? Azima wato wata gaba ce ta zuciya wanda in aka kai gare ta sai aiki kawai. Zuciya tana da mataki kamar guda huɗu. Sai wani bai gito zuciyarka, sai ka ce wannan yana da kyau. To wannan shine na farko. Daga wannan gitowar sai ka ɗauko abun, biyu kenan. Na huɗu sai azima. Daga azima sai aiki. Shi sai ce wa in azamu talaqa falasa min alim. Ita ce azima. Da Hausa himma da azama ba ɗaya ba ne. Azama tana gaba da himma. Ai wane akwai azama, wane akwai himma. Azama ta girmi himma. Himma zan yi abu, sai ka ɗau mataki. Azama kuwa to an zo gabar da ba magana ja da baya. A kaga Allah tana cewa walam najid lahu azama. Annabi Adam ya ci ice, ba mu samu azama ta ya barci din ba misali. Azama kenan. Annabi sallallahu yana cewa na yi himma, laqad hamamtu, ya ce in je gidajen waɗanda ba sa zuwa jam'i na banka ma gidan wuta. Zuwa ƙarshe. Malamai suka ce to ba magana ka ja da baya. Amma na yi himma, himma ƙasa take da azama. To shi ne yake cewa a lokacin da ka samu ilimi na cewa haƙuri kuma za ka yi aiki, to a aikin kuma ana son ka haɗa da azama ta gaskiya. Me yasa ya ce azama ta gaskiya? Ai wani zai yi yin azama akan zai yi ɓanna, to kaga ba ta gaskiya ba ce. Shi ko yana magana akan azamar gaskiya ce, ya ce ya yi azama sai ya yi ma wani sata. A ta zama azamar banza kenan, wannan ba mai kyau ba. Amma azamar haƙuri sai mu ce to ka canza azamar ka ta sabo zuwa ga azama ta me? Ta ɗa'a. Ai ƙwarai da gaske. Araftun? Wal himmal aliya. Ka gani shi ma sai dai faɗi azima sannan ya ambaci himma. Da kuma himma maɗaukakiya. Wan nakhawa. In ka ce nakhawa, akan ce an nakhawa al-arabiyya. Laraba suna da nakhawa. Me ya nakhawa? Wato rashin gajiyawa. A ce ai an san Hausawa misali da ka wannan tunanin ba ka son ya zo, shi ake ce da shi nakhawa. Laraba suna da nakhawa. Daga cikin abu Laraba suke so, suna son doki, amma Balarabe sai yanka doki ya ba bako shi ya kwana da yunwa saboda nakhawa. Duk al'umma tana da nakhawa irin tata. To yana daga cikin abin da ake so ka sami nakhawa. Wal muru'al insaniya, da kuma abin da ake kira muruwa. Menene muruwa?
Mutuntaka. Mutuntaka kuma na da sharuɗa guda biyar. Abubuwa biyar suke tabbatarwa duk mutum da mutuntaka. Mu faɗe su ne? Farko, abinda muke kira wato al'awamilul khamsa li tahqiqil muru'al insaniya. Factors guda biyar, factorat. Muruwa shine mutuntaka. To don a tsare wa mutum mutuntaka an hana zina. Sam haihuwa ba ta da daraja in ba ta. Sai kuma abin da ake kira al'amilul lughawi. Ya misali, karka tafi wata duniya kamance da Hausa da ta haife ka, ko Fulatanci, ko Inyamuranci, ko kowane yare. Ai Allah ne ga dama ya yi ka a wannan yaren, to ka riƙe yaren ka mutunta shi. Sai Turawa suka zo suka yi yaƙi iya iyawa, suka wulakanta mana mu namu yaren, suka ɗora mana nasu, muke jin kuma ya fi namu. Ko muka fahimta ba ne? Mutumin China baka isa ka je ka karantar da shi lissafi da chemistry da English ba a jami'an ƙasarsu. Dole ka yi da yaren ƙasarsu, Mandarin, saboda muhimmancin yare shine linguistical factor, al'amilul lughawi. Kun fahimce ni? Faransa baka isa ka je ka yi kafafa da ainihin English ba, tashi wancan English ba, ba zai yiwu ba. Faransanci. Ƙasashen da ake kira ƙasashen Turai wajen guda 20 da nawa ne, babu ɗayansu da ke takama da wani yare. Kowa da yaren ƙasan shi yake. 'Yan Czechoslovakia da yaren Czechs, Portugal da Portuguese. Ba haka ba ne? Ingila Turanci, Faransa French, Spain Spanish. Ah, to mu Najeriya fa? To me dalili? Ma'ana ba za mu sake ku ba, ku bai mu ne har yanzu nan. Kaga muna na alfahari ya iya Turanci. Saboda kaga wannan ɓangare na mutuntakar ka har yanzu, shi yasa aka ce ƙasashen Afirka suna da yanci. To muna da yanci ko muna da munci? Ba da cici ba ne misali. Kai dai kawai a yi an cuci na ƙauye. Kwanaki da nake kallon taron da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suke kira taron da suka yi na banan nan, wato UNGA, United Nations General Assembly. An gane ko? Sai aka waye gari kowace ƙasa shugabanta zai yi magana da yaren ƙasan ne. Amma banda China, da yaren China ta yi, ƙasashen Larabawa da ƙasashen Larabawa suka yi, shugaban Najeriya da Turanci, shugaban Cote d'Ivoire da Faransanci ya yi. Ya sake tashi, wanda ya kwanta nan ya tashi, agun bacci ba ne, ce ya tashi. Ina fata an gane ko? Saboda haka ya ne kowa da yaren ka. Na biyu shine al'alamu al'amilul lughawi. Na uku al'amilu tarihi, historical factor. Dole ainihin wato tarihinka, ina ka haife ka, ina kai karatu, yaya kaza kaza, dole sai ka tara tarihinka. Kar kai wasa da shi. Kada wani abu ya lalata maka tarihi na rashin kirki, a ce an same ka da sata da ɓanna kaza. La, sai ka tsara wannan. Shi ne al'amilu tarihi kenan, al'amilu. Sannan na huɗu akwai al'amilu wato a thaqafi, saƙafarka. Misali, mecece thaqafa? Al'adarka, shigan da za ka yi, irin cin abincinka, thaqafa kenan. Na huɗu kenan. Sannan sai al'amilu dini, addininka. Duk inda ka je a duniya, addininka na fassara irin mutuntaka kai ya. A wurinmu, inna dina inda Allahil Islam. To da haka shi sa na ambaci wannan ne saboda ya ambaci kalmar muruwa. Da fata an gane ko? Wal muruwal insaniya, mutuntaka irin ta mutum. Wa damma hadha al juz'a ila, haka ne? Ila hadha al juz', Ya tara wancan ɓangaren zuwa ga wannan ɓangare. Famata fa'ala zalika hasala lahu as-sabru. Duk lokacin da yayi wannan abin da aka faɗa, to haƙurin nan da ake magana zai tabbata gare shi. Allah ka bamu. Wahanat alaihi mashaqquhu, duk wahalhalun haƙuri sai ga duk sun tafi, duk sun wuce. Ina fata an gane ko? Wahaliyat lahu mararatuhu, ɗacin haƙuri sai zama mai daɗi kuma gare shi. Wankalaba alamuhu lazzatan, raɗaɗin haƙurin sai ya koma ya zama daɗi kuma gare shi. Dan yana magana idan ka ɗauna abu guda biyu, da ilimi da kuma aiki. Na'am.
وقد تقدم أن الصبر مصارعة باعث العقل والدين لباعث الهوى والنفس.
Ya riga ya gabata mun faɗa a baya cewa shi fa haƙuri shine musara'atu ba'ithil aqli wad dini li ba'ithil hawa wan nafs. Haƙuri na nufin wato ƙarfin hankali da ƙarfin addini su yi kokawa da kuma ƙarfin son zuciya da rai. Ko bu gane magana ba ne? Zuciya tana ƙawata maka, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. To wannan zakuɗowa na zuciya ka yi ba daidai ba, sai hankali da addini sai da kai abu kaza daidai ne, sai a samu kokawa. A lokacin da Allah ya taimake ka, Allah ka taimake mu, wato hankali da addini suka samu galaba akan sojoji mara kyau, to kai mai haƙuri ne anan. Shine abin da yake faɗa a taƙaice. Duk inda kaga an faɗa an yi aikin sabo, to yaƙi aka yi. Sojan son zuciya ya kawo hari, ya ziga ka kai kaza. Sojar imani na ce kai kaza fa haramun ne. A hankalci ya kamata saba wa Allah? Bai kamata ba. To sai a gwara. Gun mumini ba ma sai an gwara ba. Da zaran sojar imani ya ce kai, sojan shaɗan sai ya gudu. Gwargwadon raunin soja ya samu galaba. To wannan karawan da aka yi aka samu galaba, natijar sai a ce kai mai haƙuri ne. Haƙuri wani iri? Ana gaya muku ɗazun. Akwai haƙuri gabarin saɓo, akwai haƙuri kan bin Allah, akwai haƙuri kuma kan masifar Allah. Duk Allah muna roƙo ka ba mu soya Allah. Na'am.
وكل متصارعين أردنا أن يثبت له وضعف الآخر
فالطريق فيه تقوية
من أراد أن تكون الغلبة له.
ويضعف الآخر. Ko ka ce ويضعف kai.
نعم.
ويضعف. Naka me ce?
ضعف الآخر.
Sannan ai akwai inda ce yani an takuna sauraka wa yud'ifu, daga ad'afa yud'ifu, an gane ko?
أن تكون ويضعف الآخر ويضعف الآخر كالحال مع القوة والمرض سواء.
Madalla. Hanya wajen wannan gwagwarmaya shine wanda ke son ya samu galaba cikin wannan gwagwagwa shine ya yi ƙoƙarin raunana ɗan uwan shi.
نعم.
Sai ka iske ɓangaren son zuciya na kokawa don raunana ɓangaren mai wato ainihin taƙawa. Taƙawa kuma tana zuciya. Kal hali ma alquwwati wal mardi sawa. Haka yanayin yake tsakanin ƙarfin jiki da rashin lafiya. Rashin lafiya yakan kawo ma jiki hari, ba haka ba ne? Wani lokaci sai ka ga rashin lafiyan ya fi ƙarfin sojojin jiki. Masana sun ce akwai abin da ake kira, well, masana sun sani, suna kiransu white blood corpuscle. Ma'ana su ne kamar suke kai ma cuta hari su taka mata burki. Idan immune system na jiki yana da ƙarfi, idan kana da mana'a, in ba haka ba wani mura sai ta kada shi. Ila Allah sojin jikin suna da ƙarfi sun taka ma ciwon burki.
Ko ba haka ba? To daga cikin kuma abin da ke taimaka ka ga Allah cikin ikonsa ya taimaka ka ga jiki ya sami kariya sosai. Muhimmi ne motsa jiki. To musulmi an nuna masa motsa jiki kuwa? Ka kalli lokacin aikin hajji, ka kalli doguwar tafiya, ka kalli sallah biyar, kalli tsayuwar dare. Musulmi motsa jiki ga azumi a Ramadan mun fi lafiya. Ko ba gamsu da haka ba?
Mun gamsu.
A Ramadan mun fi lafiya malam.
Gaskiya ne.
Saboda duk wani abu da ke taruwa a jiki na kitse a tumbi duk an share su. Allah ya kare mu. Shi zani sha'awa nake a ce Ramadan ya zo. Ƙwarai kuwa. Wancan mawaƙin azumi ya wuce, za mu ci mu sha mu ƙoshi. Na ce kai abin da ya dame ka kenan. Tuwo da nama, fura da nono. Na ce Abdul Batani, bawan ciki, abin da maka kenan. Mu muna maganan wata ne, masha Allah, ci da sha wajibi ne, amma ina nufin muhimmi. Kuma ai ba sai Ramadan ba. Azumin Alhamis da kuma Litinin, azumin Annabi Dawuda, yau yayi gobe ci. Waɗannan suna taimaka samu dace.
Amin.
Ina fata an gane ko?
Na'am.
Madalla. To zaki jira sai ba da misali kamar, na'am, kamar jiki ne da ciwo. Allah ka kawar da cututtuka.
ضاعف شهوة الوقاع المحرم وغلب بحيث لا يملك معها فرجه أو يملكه ولكن لا يملك طرفه أو يملكه ولكن لا يملك قلبه. بما بل بل لا يزال يحدثه بما هناك ويعده ويعده ويمني الذكر والتفكر فيما ينفعه في دنياه وآخرته.
Yuhaddithuhu. Wa ya'iduhu. To, malai yake cewa fa idza qawiya ba'ithu shahawa, shahawatu luqa al-muharram. Ya ba da misali, idan sha'awar aukawa haramun, misali zina, wal iyadu billah. Idan sha'awar fadawa cikin wannan kwazazzabo mai muni, idan sha'awar ta yi ƙarfi a zuciyar mutum, wa ghalaba, kuma abin ya samu ghalaba, bi haythu la yamliku ma'aha farjahu, ya kasa mallakar tsiraicin shi, sai ya ɗauki tsiraici ya kai inda bai halatta ba matar shi ba misali. To ai rigima aka samu, ai zuciya ce ta zo da sojarta, je ka aikata. Sojar imani kuma sai suka yi rauni, da aka sai je gun karuwa ko fasika abin da yake ba daidai ba. To kaga nan haƙuri ya faɗi, shedan ya samu galaba akan shi. Allah ka tsare mu. Aw yamlikuhu, ko kuma aje ka ya iya mallakan sai ya zo ba ya iya mallakar idanun shi, kallace kallace na haram. Duk hanyoyi ana kiransu madakhilu shaitan. Shaitan yakan shigo ta wannan hanya ko ta wannan hanya. To nan ma sai ka yi da gaske sarrafa ido gaba. Walakin la yamliku aw yamliku, kuma shikenan ya mallaki idanu baya kallon haramun, sai shaitan kuma ya je zuciya, kai wannan abokin gawa ba kyau, sai dinga riya ma kaza, ai da kai kaza, ai da kai kaza. Kuma shi ita matsalar sabo ga mai imani, in yayi kuma Allah sai ya nadama, sai ji ba wani daɗi cikin abin da aikata ɗin. Ya Allah ka zama gatan mu, ka tsare mu daga dukkan abin. Balla ya zalu yuhaddithu bi zuciya ba za ta gushe ba tana ƙawata mai. To ai ina son sai riga sabuwa, ina son sai waya, sa'anni na suna da wayoyi na isa, dan na je sau ɗaya kawai an aje kuɗi, na faki idanu mutu, na ɗan ɗauke. Eh, Allah mai yawan gafara ne. Yanzu mene? Kaga yara ƴan musulmi suna sace-sacen waya, ana ta fitina. Ai duk abin nan ne. Inda yaro ya dasa ma zuciyar shi, wani da ya mallaki waya ta miliyan 1, akwai waya miliyan 1 yanzu? Waya ta miliyan 1? Akwai? To je ka da wayan miliyan 1 da wayan 20,000, akwai?
Duk sunansu me? Ta miliyan 1 tana tashi ta 20,000 zan yi kira da ita? Kuma za a ji ni? Muryata? Kuma muryata kai? To ungulu in ta biya buƙata, zabuwa ta tafi da zanenta mana.
Na'am.
Kun gane Hausar?
Mun gane.
To me yasa sai mun yi rigima ne akai? Na baku misali ɗaya ne, kaga yara wai suna sace waya. Har sai da ta kai a wani wuri ana ce kai in ka shigo gari fa kar ka yadda ka bar hannunka, hatta akwai wanda yake cewa in kana cikin mota kar ka fito da hannunka, in akwai agogo za ka sha mamaki. Ko me ya kawo haka ne? Eh to a zukatansu shedan ne ya zo da sojojinsa, su kuma sojojin imani nasu suka yi ƙasa. Shi ne kawai. Shi yana zuciya kullum mu roƙi Allah ya tsare mana zuciyarmu. Mukan ce rabbana la tuzigh me qulubana. Gashi lokacin ya riga ya ko muna son mu je gaba.
ويعده ويمنيه.
Wai ido ka iske shedan ya ido yana masa yana masa buri. Ya iduhum wa yumannihim illa ghurura.
وما يعدهم.
Yana musu alƙawari in kuka za ku more, yana sa musu buri. Wa yasrifuhu an haqqi, sai ya mance da zikiri. Lokacin da shedan ya kawo hari in ka ce la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka kuntu, yani azkar, ba abin da ke kore shedan irin zikiri. Shi yasa yake shagaltar da zuciya ga barin ambaton Allah. To sai ya mantar da mutum wannan. Wa tafakkuri fi ma yanfa'uhu, ya kauda mutum daga abin da zai amfane shi fi duniyahu wa akhirati, duniya da lahirar shi. Fa idza azama ala tadawi wa muqawamati hadha da ko idan ko wato ya samu ƙarfi da azama ta yi magani da irin wannan maganin da kuma gwagwarmaya akan amfani, wato ya gwagwarmaya da wannan yaƙi wannan cuta ɗin. To daga nan in mutum ya sa himma zai yi, to fal ko fal me yaci naka fal yud'ifhu awwalan bi umur, yayi ƙoƙari ya raunana makircin shedan da sauyin son zuciya, ya raunana su, ya yaƙe su da abubuwa da za mu gaya maka nan gaba.
يضعفه.
Abu na farko, abu na biyu, abu na uku, sai gaba ta gaba za mu ji hanyoyin da ake bi a yaƙi son zuciya, a yaƙi shedan, don ka zama cikakken soja, ka zamanto mai cikakken haƙuri. Allahumma ja'alna minas sabirin. Allahumma sabbirna ya rabbal alamin. Allahumma alayka bi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yaya? Ziyada?